Dubi yadda gwamnoni ke tsoron Tinubu, ba su tsoron Allah. Annabi ya ce ku saurari zuwan bala'i. Waye Tinubu? Waye Tinubu? Waye Tinubu? Makiya Allah, maciya amana, mayaudara, ma'ayinta, azzalumai. Kun cuce mu, kun cuci al'ummar manzon Allah, kun cuci musulunci. Ku jira a dashin da kuka zuba, wallahi za ku kwashi. Ga Matawalle, former gwamnan jihar Zamfara, ministan tsaro na yanzu. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, gaba da yanku Allah ya wadaranku, Allah ya wadaranku. Taron ku bai yi amfanin komai ba. Kun ci amanar mutanen Zamfara. Wallahi sai Allah ya fitar wa talakawan Zamfara da haƙƙin su ranar tashin alkiyama.
Game da dakatar da Ustaz Alkali Abubakar Salihu Zaria daga tafsirin da yake gabatarwa a jihar Yobe, wanda shugaban ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna reshen jihar Jos, Sheikh Sani Yahaya Jingir yayi, lamarin da ya janyo cece kuce da takaddama a tsakanin al'umma, wanda a ɓangaren ƙungiyar Izalan ta bayyana cewa ta dakatar da shi ne bisa salon wa'azin da ya ɗauka na kama sunan jagororin al'umma yana aibata su da yi musu jafa'i, wanda wannan ba shi ba ne abin da aka tura shi akan wannan mumbari ya yi, da ma abin da ya fara yi na bi ofisoshin gwamnati da sunan yin wa'azi, wanda suka bayyana hakan a matsayin wani sabuwar lamari da ba san da shi a cikin ƙungiyar tasu ba, da hakan ka iya buɗe masoran matasa masu wa'azi irin wannan hanya. Sai dai a ɓangaren al'umma suna ganin cewa abin da Sheikh Alkali Abubakar Salihu ya yi daidai, domin kuwa shugabanni irin na Najeriya irin yaren da suke saurara kenan.
Kun ga ana girmama mutum saboda tsoron sharrinsa. Annabi ya ce ku saurari zuwan bala'i. Ku dubi yadda gwamnoni ke tsoron Tinubu, ba su tsoron Allah. Annabi ya ce ku saurari zuwan bala'i. Yau in kana APC kai mumini ne, idan baka APC kai fasiki ne, duk sharrin duniya sai an loda maka. Annabi ya ce ku saurari zuwan bala'i. Sai kamfin suke yi saboda ba su jin tsoron Allah. An faɗa, ba ku jin tsoron Allah. An faɗa, an faɗa, an faɗa. Wallahi ranar tafiya lahira nan babu zaman duniya. Waye Tinubu? Waye Tinubu? Waye Tinubu? Makiya Allah, maciya amana, mayaudara, ma'ayinta, azzalumai. Kun cuce mu, kun cuci al'ummar manzon Allah, kun cuci musulunci. Ku jira a dashin da kuka zuba, wallahi za ku kwashi, wallahi za ku kwashe shi. Wa ukrima rajulu mukhafatu sharrihi, da kaga ana girmama mutum saboda tsoron sharrinsa. Ku saurari ruwan bala'i, kuma ga bala'i nan muna cikin sa. Wa tukidatul qainat wal ma'azib, da kaga mutane sun riƙe kaɗe kaɗe da waƙe waƙe, ko ina kiɗa, ko ina waƙa, ku saurari zuwan bala'i. Wa shurbul khumur, da kun ga ana shan nau'uka na kayan maye, jikokin ne, ku saurari zuwan bala'i. Wato ulima li ghairillah, da kun ga malamai suna karatu ba dan Allah ba, sai dan me za su samu, ku saurari zuwan bala'i. Iri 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 malamai sun kame bakunansu, illa qalilan minna, sai yan kaɗan daga cikin mu. Mu fa muka kafa gwamnatin nan, mu muka kafa. Wallahi kun ci tabbata dan da uwan miji bi izinin lahi. Kuma power da kuke takama da ita, power Allah ta fita ku. Kuma wallahi duk ɗan sandan da aka haɗa baki da shi gwamnatin nan ta dawo ba zai shiga aljanna ba. Duk sojan da aka haɗa baki da shi wannan gwamnatin ta dawo aka ci gaba da kashe mu, wallahi ba za ka shiga aljanna ba. A headquarter yan sanda nake, wallahi ba za ka shiga aljanna ba. Aljanna sai dai ka hango mu a ciki. Me za a ba ku? Me za a ba ku? Allazina matu min qablina, waɗanda suka mutu kafin mu, saru firashan lana wa nahnu firashan liman ba'dana. Akan su muke tafiya. Ku ma rana na nan zuwa, mu ma rana na nan zuwa, duk muna ƙarƙashin ƙasa sai an taka ku. Wa sadatul qabila fasiquhum, annabi ce da zaran al'umma sun zaɓi famfararren ɗan iska sun naɗa shi ya zama shugaban su, ku saurari zuwan bala'i. Ba wani ɗan iska da zai koma. In dai ɗan iska ne kai, ba za ka koma ba.
Ga kuma sako na musamman daga bakin Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun game da matsalar rashin tsaro da take ci gaba da addabar al'ummar arewacin Najeriya da ma rarrabuwar kai da yake ƙara da cutar da wannan yanki a tsakanin malamai da 'yan siyasa.
Ku 'yan arewa, ba mu ne muke da'awar mun fi kowa yawa ba a ƙasar? Ɗaya kenan. Mu 'yan arewa ba mu muke da'awar mun fi kowa yawa ba.
A ƙasar, in ka ɗauki jihar Kano kaɗai kurin, tana da local government 44. Ana sa ran idan aka zo zaɓe, duk mutumin da ya cinye mafi rinjayen ƙuri'un jihar Kano, to ana ganin gwamnatin shi ko siyasar shi ita ce za ta kafa gwamnati. To sai aka zo aka yi maku divide and rule, sai aka yi maku farrik tasud, raba kansu don ka ji daɗin yadda za ka mulke su. Sai aka yi maku divide and rule. Ɓangaren masarauta suna rikici, sun ƙi daidaitawa. Ɓangaren manyan 'yan kasuwa suna rikici, sun ƙi daidaitawa. Manya-manyan jigo ta siyasar jihar Kano nan, in ka juya ga mai girma Excellency Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, nan in ka juya ga mai girma Excellency Dr. Abdullahi Umar Ganduje, nan in ka juya ga mai girma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, nan in ka juya ga Maliya, nan in ka juya ga wane. To duk an zo an shiga tsakaninsu, an jefa ƙiƙi juna a tsakaninsu, ba a jituwa da juna, kuma kowa cikinsu ba talaka, kuma kowa cikinsu akwai a ƙarƙashin shi akwai magoya baya, akwai mutanensa. To kun ga in kuna munaza'a tsakaninku, fatafshalu, sababin munaza'an nan za fa ku watse. In kun watse, wata zahabari hukun, ƙarfinku fa zai tafi da ƙarfin jama'ar taku. Ba kun ce government of the people ba, for the people, by the people? Ibrahim ko Abraham Lincoln haka yake ma dimokuraɗiyya kirari, government of the people, for the people, by the people. To kuke da yawan jama'ar, kuke da yawan ƙuri'ar, kuke da yawan mutanen. To in dai kuna jayayya tsakaninku, fatafshalu, za fa ku watse. In kun watse, wata zahaba rihukum, ƙarfinku zai tafi da ƙarfin yawan naku da kuke alfahari da shi, da ƙarfin mulkin naku da kuke alfahari da shi, da ƙarfin kuɗinku da kuke alfahari da shi, da ƙarfin tsofaffin sojojinku da kuke alfahari da su, da ƙarfin ainihin tsofaffin 'yan sandanku da kuke alfahari da shi, ƙarfin ba zai tafi. Wata zahaba rihukum, ƙarfin fa zai tafi. To bayan umarni ya zo, wa laha wa rasulahu, sai hani ya biyo baya, wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. To sai aka biyo baya da wani dunkulallen magani da za ku sha ku warke. Wani dunkulallen magani ne? Wai wani magani ne sunan shi wasbiru. Ka ji sunan maganin? Sunan shi wasbiru. Ku riƙa haƙuri da juna, ku riƙa haƙuri da juna. Mai girma, mai daraja, mai girma Sardaunan Kano, mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mai girma Maliya, mai girma wane wane wane, ga wani dunkulallen magani mai ɗaci, wai sunan shi wasbiru. Ku riƙa haƙuri da juna. Me yasa? Inna Allaha ma'as sabirin.
Lalle haƙiƙa kun ga Allah yana tare da masu haƙuri. Bi ma'ana Allah ba ya tare da waɗanda ba su da haƙuri. Ai shi ne fassarar maganar. Alaramma.
Allah shiga mutum.
Wani dattijo mai hankali, mai basira, mai ikhlasi, Allah ya ji kansa ya gafarta mai ya yi masa rahama.
Amin.
Sai rashin lafiya ya lulluɓe shi. Ai magani yau, a yi gobe, har dai ya fahimci kai ciwon nan na ajali ne, ba zai tashi ba. Sai ya taro 'ya'yan shi guda 10 gaba ɗaya, sai haɗa su a gaban shi. Ya yi masu wasiyoyi daban-daban. Wasiyar ƙarshe da ya yi masu ita ce kamar haka: ina roƙonku ku haɗa kai, ku haɗa kai, ku riƙa taimakon junanku, ku haɗa kai, ku riƙa taimakon junanku, ku haɗa kai, ku riƙa taimakon junanku, ku haɗa kai, ku riƙa taimakon junanku. Ya ce kun ga idan kuka ɗauki wannan tsari, kuka haɗa kai kuma kuna taimakon junanku, to duk abin da kuke ganin ya fi ƙarfinku sai kun fi ƙarfin shi. Matuƙar kun ɗau fomulan nan guda biyu: haɗin kai, taimakon juna, haɗin kai, taimakon juna, haɗin kai, taimakon juna. In dai kuna wannan, duk abin da kuke ganin ya fi ƙarfinku sai kun fi ƙarfin shi. Don ya koya masu darasi a aikace, sai ce kowa ya kawo sanda guda ɗaya. Kowa ya je ya samo sanda guda ɗaya, sai aka haɗa sanduna guda 10. Bisa misali, sai aka yi sandunan nan ɗauri uku, aka ɗaure a tsakiya, aka ɗaure a can kusa da ƙarshe, nan ma kusa da ƙarshe aka ɗaura. Sai ce a ba ƙaraminsu ya karya sandunan nan 10. Sai kasa karyawa. Sai aka ce to kila dan shi ƙarami ne, a ba wanda ya girma ya karya. Shi ma ya kasa karyawa. To kila dan ƙarami ne. Har aka kai kan na 10, ba wanda ya iya karya sandunan nan guda 10. Sai mahaifin nasu ya ce to a kwance sandunan nan guda 10. Sai aka kwance su. Da aka kwance, sai aka ce kowa ya ɗauki tashi sandar guda ɗaya. Kowa sai ya ɗauki tashi sandar ƙwaya ɗaya. Sai ce to kowa ya karya tashi. Bas, ɗan ƙanƙanin lokaci kowa sai ya karya tashi. Sai ce to haka misalinku yake. Kun ga in kuka haɗa kanku ku 10, kuka cure, kuka mulmule, kuka dunkule, kuka zama abu ɗaya, kuka zama abu ɗaya, babu mai iya karya ku. But if you be divided, in kuka zama a rarrabe, not unite, babu haɗin kai tsakaninku, to ɗan ƙanƙanin lokaci za a yi kace-kace da ku. Dattijan nan ya ba da darasi ko bai ba da darasi ba?
Ya ba da darasi.
Ya ba da darasi. To wannan a cikin gida kenan, ga iyali da mai gida, ‘ya'ya, ‘ya'yan mai gida da sauran ‘yan uwa. To haka kuke ya ku shugabanninmu na siyasa a arewacin Najeriya a yau. Haka kuke ya ku malaman al'ummar musulmi da malaman al'ummar kiristoci na arewacin Najeriya. Kai kiristan arewa, kar ka ɗauka ni a matsayina na malamin addini mai wa'azi wa al'ummar musulmi Kar kai tsammanin kiran nan da nike na haɗin kai ba da kai nike ba, har da kai. Domin kai ɗin ma idan ka tafi kudancin ƙasar nan, ganinka suke kamar musulmi. In wani abu ya taso, la yarqubuna fi muminin illan wala zimma, ba sa tunanin a'a kai kiristan arewa ne, ai gani suke kai ɗin ma kamar musulmin ne, dan da rigarka da yanayinka da irin siffarka kamar ta nau'in musulmin arewa ɗin ne. To mu ji tsoron Allah, mu zo mu dunƙule mu haɗa kai. Sitiwa ɗan Juma a jiya su suka yi gaba da gaba da yaƙin Biyafara. Wata rana mun tafi fadar mai alfarma Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar, Allah ya ƙara mai lafiya da imani. Yana ba mu labari, ya ce TY Ɗanjuma shi ya ba mahaifinsu shawarar ka ebi ‘'ya'yanka ka sanya su cikin aikin soja.
Allahu Akbar.
TY Ɗanjuma, ga TY Ɗanjuma nan a raye, ga mai alfarma Sa'ad Abubakar nan a raye, shi ya gaya mana wannan maganar. Na tabbata TY Ɗanjuma zai ji maganar nan da nake faɗi, na tabbata mai alfarma Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar zai ji wannan maganar, kuma shi ya faɗi mana ita a fadar shi. To wannan ayar abinda take gaya mana, lallai ne mu haɗa kai, kada mu riƙa munaza'a. Kuma ya ku manyan arewan nan tamu mai albarka, idan kuka ƙi ansa wannan kiran da ake maku, to kaffa ku manta, idan wahalar ta zo da musibar, ba ‘ya'yanmu kaɗai da jikokinmu za su wahala ba, kuma kuna da ‘ya'ya, kuna da jikoki. Idan ku kuna ganin kun tsira don Allah ya ɗaukaka ku, kuna da abin duniya a hannunku da gidaje da abin da kuke ganin har ku koma ga Allah za ku ci ba zai ƙare ba, to akwai ‘ya'yayenku, akwai jikokinku, kuma ba ku san wace idin duniyar Najeriya za su shiga ba nan gaba. Inda irin wannan tsarin su ɗauka, da Najeriyar ma gaba ɗaya ba ta zama yadda ta zama ba a yau. An zo ana ɗaukar sojoji da 'yan sanda a zamanin ainihin Sardauna, sai a ce wannan tsawon shi bai kai ba, sai Sardauna ya ce a ebi nawa tsawon a ƙara ya kai inda ake so. Duk irin su General Ibrahim Badamasi, su General Muhammadu Sani Abacha, su General Abdulsalami Abubakar, suwane suwane, duk da haka aka zuba su aikin soja suka wuce. To yau an zo ana kokowa, an kasa fahimtar haka, sai ku tattara kuɗaɗe, sai ku je Lagos ku gina kamfanoni. A wayi gari mafi rinjayen manyan mutanenmu babu mai kamfani a arewa wanda zai zo ya ɗauki nauyin aƙalla mutum 5,000 masu cin abinci a gurin. Kamfanoninku suna kudancin Najeriya, wasu kamfanonin suna Dubai, wasu kamfanonin suna Amerika, wasu kuɗin suna gari kaza, wasu suna guri kaza. To da haka za mu ci gaba da irin wannan zaman yan marinan.